So abin da nake cewa yanzu, bari in tafi kan wancan bidiyon wanda shine asalin dalilin ma da yasa zan yi karatu. Wani ne kawai na ga da safen nan an turo min ya tashi yana cewa wai idan mutanen nan suka faɗi zaɓe, wa addini ne ya faɗi. To shine ne kuma nake so in ce a wannan magana ba gaskiya bane. In suka faɗi zaɓe, su suka faɗi zaɓe, ba abin da zai shafi addini. Ko mutuwa suka yi kafin a yi zaɓen suka bar duniya, addinin Allah ba zai samu tasgaran ba da wai zai tsaya saboda tsayawarsu, babu. Bari mu saka mutane su ji abin da shi wannan ɗin yake faɗa. Bari in saka ku abin da yake faɗa.
Idan muka bari Bola Ahmed Tinubu ya faɗi da shi da mataimakin shi Kashi Shatima. Sakon shi ne, idan muka bari Bola Ahmed Tinubu ya faɗi da shi da mataimakin shi Kashi Shatima, to ba su suka faɗi ba, musulunci ya faɗi warwas. Sakon shi
Kun ji abin da yake cewa? Idan aka bari Bola Ahmed Tinubu ya faɗi da shi da mataimakinsa, wai ba su suka faɗi ba, wai musulunci ne ya faɗi in suka faɗi. Wai ba su suka faɗi ba, wai musulunci ne ya faɗi. Oh, bari mu sake sa shi ku ji. Bari mu sake sawa ku ji. Bari mu sake sawa ku ji.
Sakon shi ne, idan muka bari Bola Ahmed Tinubu ya faɗi da shi da mataimakin shi Kashi Shatima, to ba su suka faɗi ba, musulunci ya faɗi warwas.
Bari mu sake dawo da
Sakon shi ne, idan muka bari Bola Ahmed Tinubu ya faɗi da shi da mataimakin shi Kashi Shatima, to ba su suka faɗi ba, musulunci ya faɗi warwas.
Kun ji abin da wannan mutumin yake cewa? Idan aka bari Bola Ahmed Tinubu ya faɗi da shi da mataimakinsa, wai saƙon shi ne ba su suka faɗi ba, wai musulunci ne ya faɗi warwas. Wai musulunci ne ya faɗi. Yanzu da kuke kuna neman ƙuri'ar mutane, a yanzu kun san cewa eh, addinin musulunci yana da tasirin da saboda kun tsayar da wasu, idan ma ba su faɗi, in suka faɗi musulunci ne ya faɗi. Amma a cikin shekara 8 ku zo ku nuna me kuka yi ma addinin musulunci. A ina sha ƙalubalanta, to ina nan jihar Kaduna. A zo a nuna da me da me da me aka yi ma addini. Ai mu muke harkar addini kuma mu ta al'umma. Mu dai ba wanda ya sai ya nuna cewa da me da me aka yi mana ko aka yi ma addini. Kuma ni in ka min ni personal ni tawa buƙatar, ba kai ma al'umma ba, ba kai ma addini ba, ni a guri na ba kai komai ba. Saboda haka wannan maganar da yake faɗa, yake cewa wai idan suka faɗi wai addinin musulunci ne ya faɗi, ƙarya ne. In sun faɗi su suka faɗi, ba ruwan musulunci da faɗuwarsa. Ai wanda ya gina addini shine wanda in ka ce in ya faɗi, a waye ya zo da addinin? Ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba? Na rantse da Allah, ko duniya suka bari yau, in suka batta so sanda ma suka batta, addinin musulunci sai ya ƙarasa inda bai ƙarasa ba. Ko da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bar duniya, addinin musulunci bai wuce iya jaziratul arab. Sannan su kaɗai ne 'yan takara a matsayinsu na musulmi, ta yadda za ku ci zaɓensu shi kaɗai yake da alaƙa da addini, ta yadda in suka faɗi musulunci ya faɗi. A wannan maganar ku kuka faɗe ta, ku ta shafa, mu ba ta shafe mu ba. Idan sun faɗi su suka faɗi, ba musulunci ba ne ya faɗi. Wallahi wayannan mutanen suna da ban mamaki. Lokacin da buƙatar su ta taso, sun san a lokacin addini yana da balu. Amma lokacin da buƙatar su bata taso ba, to addinin musulunci ba shi da balu a wannan lokacin. Saboda haka masu addinin ba su da balu. Ƙuri'ar ejen ma ta fi ƙuri'ar malamin addini da ɗalibansa. Ejen ake cewa ne ko menene ma? Ba ejen ba, wannan delegate ta fi ƙuri'ar malamin addini da ɗalibansa kima a daidai wannan lokacin. Saboda haka wannan maganar da yake faɗa ba gaskiya ba ne. A'a, in dai kun faɗi, ko kuka faɗi. Dalili akan wannan, yau ko mutuwa kuka yi, wanda aka tsaye takarar suka bar duniya, ƙarya ne, addinin musulunci ba zai faɗi ba da mutuwar su, ballantana faɗuwar su zaɓe. Saboda haka ku dai nemo wata sabuwar yaudarar, amma ba dai wannan ba. Yawwa, ko kuka tsaya takara, in kun ce in an faɗi an faɗi addini, muna so ku nuna mana me aka yi wa addini ne. Abinda muke magana kenan, a nuna mana me aka yi wa addini ne. Shine mu maganar da muke, me aka yi wa addini ne, shine maganar da muke. Bari jiya na sa maganar Malam Bubakar Gumi na ciki da ita. Dama saƙon da nake so in saki, Ba dogon saƙo ba ne. Zan sa shi kuma da shi zan sake cike wannan saƙon a yau, mutane su saurari wannan. Wadda haka maganan ka ce wai in an faɗi wai musulunci ne ya faɗi, a wannan maganan ba gaskiya ba ne. In dai sun faɗi, su suka faɗi. Kuma dalili akan haka, ka kaddara yau kafin a yi zaɓe sai su faɗi su mutu. Shikenan, kafin a yi zaɓe ba su ma ci zaɓen ba suka faɗi suka mutu, shikenan musulunci ne gaba ɗaya ya mutu ko su suka mutu? Yadda inda mutuwa za su yi, mutuwar su ta shafa, ba yadda za ka yi ka ce musulunci ne ya mutu. To ba za yiwu ba ka zo ka ce wai in sun faɗi zaɓe, wai faɗuwar su zaɓe wai musulunci.
Sakon shi ne, Idan muka bari Bola Ahmed Tinubu ya faɗi da shi da mataimakin shi Kashi Shatima, to ba su suka faɗi ba, musulunci ya faɗi warwas.
Gashi nan, bari. A wannan maganan ba gaskiya ba ne, su suka faɗi, ba abin da ya shafi faɗuwarsu da faɗuwar musulunci. Kuma yau inda za su mutu su bar duniya kafin zaɓe, daga mutuwarsu shikenan musulunci ya mutu shi ma? A su daban, abin da ya shafi zaɓen su daban. Yanzu bari mu je a mu saka Malam Abubakar Gumi, mutane su ji abin da
Wato abin da nake cewa, a siyasa ta yi muhimmanci bisa ga sallah, haka ne. Domin wato da siyasa ake shugabanci. A bari yi muku misalai waɗanda za ku iya ganewa. Kowane gari, babban gari ne ko ƙaramin gari ne, sarkin garin nan ko hakimin garin nan ko dagacin garin nan ya fi liman daraja ga idon mutane. Bannan da yake iya hanawa, liman bai iya hana ta. A nan a siyasa ta yi muhimmanci ko ba ta ba? Bayan haka nan, siyasa babba wannan ta gwamnati. Idan musulmi suka ce ba ruwanmu da siyasa, suka ki jefa ƙuri'a, haka kafirai suka rinjaye su suka amshi shugabanci. To shi kenan duk arzikin ƙasa sai a yi amfani da shi wajen kafirci. Musulunci bai da rabo ciki, saboda haka ko kamin a jima musulmi tun da babu mai buɗa musu makarantun ne, ba mai buɗa musu hanyoyin da za su gyara masallatayyansu, ba mai buɗa musu hanyoyin da za su gyara addininsu, sun komo lebarori, sun manta da addinin.
Da kun ji hikimar malam, idan ɗan siyasa na da mukami su buɗa ta yadda masu addini za su samu a gina masallatai da makarantu da hanyoyin da za a karantar da mutane addini. Nawa ne a cikinsu bayan sun hau kujerar mulki suka faɗa wa duniya cewa ba ruwansu da addini, kuma ba da wasa suke ba, da gaske suke yi? Sai yanzu ne kuka san cewa addinin musulunci yana da ƙimar da za ku ɗauko wani ku cewa in ya faɗi wai faɗuwarsa wai faɗuwar addini ne? To ku nuna ma me kuka wa mutane a shekara 8 ɗin, me kuka gina na addini? Masallatai nawa kuka gina? Makarantu nawa kuka gina? Da me da me kuka tayar na addinin da ya mutu kafin ku, da kuka zo sai kuka raya shi rayu ta yadda wani zai zo ya ce wai wane ya faɗi wai musulunci ne ya mutu? Ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Wannan ita ce magana. Saboda haka muna nan mu ne masu harkar addini, ba wanda za mu zura min ido ya zo kawai ya ɗauko harkar addini ya yaudari mutane da ita, ya rena wa mutane wayo. Ba za mu zura ido akan wannan ba. In ka ce in an faɗi, in sun faɗi addini ya faɗi, to nuna mana me aka gina na addini, da me da me aka gina. Wanda ga abin da Malam Abubakar Gumi yake magana akan sa kenan. Nuna mana da me da me aka gina, bari mu ji.
Saboda haka wato sallar ma ko da sun dungura kasa ba san yadda take ba. Ko kamin a jima ko auren su ba su san yadda suke daurawa ba, kamar yadda mun ka fito. Abin nan kuna ganin abin nan mahi yawan mutane ma ba su ko san yadda ake sallah ba. Idan makarantun nan ana yin su kamar yadda musulunci yace, ana zama haka nan. Yanzu manyan mutanen nan waɗanda sun kaɗa manyan mutane, ku kaddara ilimin nan nasu da ilimin addini ne aka koyar da su, da duk da duk waliyai ne. Amma da yake an bi wata hanya da su kuɗi bai da sun ka komo, su ne ke faɗa da addini. Ko ba haka ba? In wato abin nan shugaba musulmi ne ya shirya hanya ta koyar da addini, duk ƙasa sai ta koma musulma.
Kun ji abin da malam ya ce, idan shugaba musulmi ne ya shirya hanya ta koyar da addini, ko kafin ka ce me sai ƙasa ta zama musulma. To yanzu muna tambayar ku, a shekara 8 ɗin nan ku faɗa mana da me da me aka yi wa addini a shekara 8 ɗin nan. Ai mu muke harkar addini, ba kuna kallo ba yanzu sai dai mutane mu sa su tara naira dubu ɗaya ɗaya duk watan da za mu yi aikin addini da shi. Ku faɗa mana me kuka yi wa addinin da wani zai zo ya ce mana wai wane wai in ya faɗi zaɓe wa addini ya faɗi.
Faɗa da me da me kuka yi ma addini? Wasu ma abin da ke cikin ciyarsu na jin haushin addini da masu addini, da Allah zai fito da abin, ai sai ka sha mamaki ai. Wadaka wannan maganan ba gaskiya ba ne. In dai sun faɗi zaɓe, su suka faɗi su, ai ba su kaɗai ba ne musulmi da suke neman kujerar da zaka ce a'a, in a matsayinsu na musulmi in sun faɗi musulunci ya faɗi. Kuma ni abin da na ɗaukan ma Allah alƙawari kenan, ba wani wanda zan zo in ƙara goyon bayansa a harkar siyasa ta yadda ba zai iya wa addini komai ba ko al'umma, wallahi bai yi. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Mutane suna ta magana akan gwamnatin jihar Kaduna, ban samu lokaci ba ne, ina so in tattaro abubuwa. Ba INEC ta ba da dama a fara kamfen ba, in na tattaro abubuwa akwai wanda zan fara rafkarsu, ku jira ku gani da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wadda haka ba dogon bayani za mu yi ba, iya abin da za mu faɗa kenan. Wannan kenan. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.